Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon sanatan Adamawa ta Arewa Dr. Ishaku Elisha Abbo ya tabbatar da mutuwar aurensa da matarsa Patient bayan shafe shekaru 2.5 da aure. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon sanatan Adamawa ta Arewa Dr. Ishaku Elisha Abbo ya tabbatar da mutuwar aurensa da matarsa Patient bayan shafe shekaru 2.5 da aure. Wannan na zuwa ne bayan Patient Apo ɗin ta wallafa a shafinta na Facebook a safiyar ranar Talata 3 ga watan Yuni na 2025, inda ta ce, "Mun shafe shekaru 2.5 tare, mun yi ƙoƙari, amma yanzu ya fi dacewa mu rabu da juna. Lallai mun fita daga rayuwa mara daɗi. Ina maka fatan alheri, wannan shafin kuma an rufe shi." Awa guda bayan hakan, tsohon sanatan ya wallafa nasa saƙon inda ya ce, "Ina sanar da mutuwar aurenmu ni da Patient, don Allah a girmama sirrinmu. Allah ya albarkaci kowa. Na gode." Mutuwar auren nasu ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda jama'a ke tofa albarkacin bakin su kan dalilin rabuwar auren nasu. A wani labari kuma za ku ji wasu mutum bakwai sun rasa ransu sakamakon haɗarin kwale-kwale lokacin da suke tafiya daga ƙauyen Gidan Husaini zuwa Gwargwawu na karamar hukumar Shagari a jihar Sokoto a ranar Litinin. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a lokacin da mamatan ke tafiya a wani kogi, lamarin da ya jefa mutanen yankin cikin jimami da alhini. Ba a bayyana sunayen waɗanda suka rasu ba, amma hukumomi a yankin sun tabbatar da cewa dukkanin mamatan 'yan asalin ƙauyen Gidan Husaini ne. Da yake jagoranci wata tawagar gwamnatin jihar domin yin ta'aziyyar mamatan, kwamishinan kuɗi na jihar Muhammad Jabi Shagari ya bayyana hasarin a matsayin rashi ga ilahirin mazaunan yankin jihar da ma al'umman musulmi baki ɗaya. Sai dai kwamishinan ya yi kakkausar gargaɗi matukan kwale-kwale akan yin lodi da ya wuce kima, inda ya ce rayuwar mutane ta fi komai za a samu muhimmanci. Sai dai hasarin ya fito da damuwar da ake da ita kan hakar sufuri ta ruwa a yankunan karkaran jihar, inda mutane suka dogara da kwale-kwale saboda ƙarancin jirgin ruwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.